Kin ga yadda gabana yake faɗuwa? Gabana wani gab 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 nake, na zata fa wallahi cewa zai yi fita. Ai da na ga kina min dariya da ya shigo, na zata kayan ne ba su min kyau.
Kin ma
Kin ga, tashi ki raka ni, ba wani ruwa da zan sha saboda kar in daɗe har ya fito. A gaskiya Humaira, idan zan fito takarar gwamna ko shugaban ƙasa ko ciyaman, ke ce za ki zama campaign coordinator ɗita.
Me yasa ka ce haka?
Me yasa na ce haka? Saboda kin iya gabatar da zance. Ki dubi yadda kika gabatar da ni. Ki dubi yadda aka daraja ni a gidan Abba. Saboda haka dole ne ki zama campaign coordinator ta. Ki shige gaba saboda ki dinga gabatar da ni a wajen jama'a gabaki ɗaya.
Habib kenan. Ba ma wannan ba. Ka san wani albishir zan maka yanzu? Wato na ɗau nauyin karatunka gabaki ɗaya, ba ruwanka da registration ko sayan handout ko wani abu.
Humaira, na gode sosai. Kuma ba ni da wasu isassun kalamai da zan miki godiya, amma dai zan ci gaba da ce miki na gode, Allah ya saka miki da alkhairi.
Ba ka da buƙatar gode min, ko da na mallaka maka kamfanin Right kuwa.
Humaira, kamfanin Right Time Multimedia wanda nake ji ana faɗa shi ne ba zan yi godiya ba? Ai dole in yi godiya.
Sai kuma abu na gaba. Na kusa in fara koya maka motoci kafin ka yi taka ta kanka.
Gaskiya bari in gaya miki, maganar dai mota akwai matsala, saboda kin ga bai kamata a ce yanzu kin fara koya min mota ba, saboda kin ga maganar mutane. Mutum yanzu ko kulle kanka kai a ɗaki, wani ƙoƙari yake ya leƙo ya ga me kake ciki.
Ba ruwana da duk abin da mutane za su ce. Kuma 'yan gidan ba za su ce komai ba. Saboda duk abin da ya shafe ka ba za su yi magana ba kwata-kwata.
Gaskiya ne Humaira, amma gaskiya ni dai ki ɗan tsaya, akwai ɗan lokaci nan gaba, ba yanzu ba.
Ƙawata, kin san duniyar nan tana gudu kuwa? Me kika gani?
Gani ne ga shi har mun gama exam ɗin nan, mun gama shi gaba ɗaya fa.
Wallahi ke dai bari. Ni daɗi nake ji ma wallahi.
To waye ba zai yi farin ciki da murna ba? Ai duk ɗalibin da kika ga ya kammala karatun shi, zaki ga ranan yana cikin walwala da farin ciki.
A'a fa, ita ni ba wannan nake nufi ba.
Me kenan?
Daɗin da nake ji zan je in yi aure na, in samu ƴanci kamar duk wata ƴa mace da ta yi aure.
Duba wayan fa, shi ne yake kiran ki. In kin gama wayan ma ya hira ko?
Hello? My Habib. Kana ina ne don Allah? To ka zo yanzu yanzu. To. Kin ji ma gashi nan zuwa, sai ki jira ku gaisa.
Wa? In jira wa? Kin gani? Zan je lecture hall ne in ci gaba da karatuna. Ke kin san Malam Sabo. Wannan course ɗin shi yana da wahala, zan je in ci gaba da karatu na. Ke gwanda ke Habib ɗinki akwai kwanya, zai iya koya miki, ni kuma ba mai koya min. Ni kaɗai ne ban da saurayi. Idan ya zo ki ce ina gaishe shi.
Bye bye. Ciao, bye.
Habib, ka yi shiru ka ki gaya min me yake damunka. Ya kamata ka kwantar da hankalinka guri ɗaya. Idan ma yadda tattalin arzikin kasuwancinmu ya shiga ne, haka ƙasar nan yanzu take ciki. Ko ina in ka je haka abin yake. Me za ka ɗaga hankalinka?
Ba wai tattalin arziki ba ne ya samu matsala ko kuma wani abu ne ya samu matsala, ina cikin damuwa ne, Habib.
To me yake damunka?
Damuwar da nake ciki, na san kai ne kaɗai za ka iya bani shawara saboda na faɗa soyayya ne.
Eh? So me kace?
Soyayya.
Soyayya fa kace?
Eh.
Kwanan nan fa ka gama karatu, baka samu aiki ba, kasuwancin nan koya kake. Wani soyayya kuma za ka yi yanzu? Ƙarshen soyayya fa aure. Ta ina za ka iya riƙe matar?
Ka ga Habib, kai ne mutum na ɗaya da na tabbatar idan na zo na gaya ma cewa ga halin da nake ciki za ka taimake ni da shawara. Shi isa na ce bari in zo in same ka.
Don ka bani shawarar cewa na faɗa soyayya tsamo-tsamo.
Wace ce yarinyar?
Na san in ka ji sunan yarinyar za ka yi mamaki. Humaira ce.
Yar gidan Alhaji? Kanka ɗaya kuwa? Ka san irin maƙudan kuɗin da mahaifinta ya ban mata? Wallahi in ta san kai waye ba ta.
Ni kuwa na san irin kuɗin da aka ban mata. Kuma abin da nake so in gaya maka shine mun daɗe tare da ita, ta san ni ba kowan kowa ba ne, ban da komai, kuma a haka ta amince tana so na, ina son ta.
Kuma yanzu kai ba ja da baya, soyayya za ku yi.
Kaga, ni fa shawara nake nema daga gare ka, don Allah ka ban shawara ta ya za a ɓullo ma wannan abu.
To aure ne ba abin ƙi ba ne, amma ni yanayin yadda ni abin ka ɗauko shi ne daga sama. To Allah ya sa dai mu dace.
A lokacin sallah ya kamata mu yi alwala.
Kawu, dama na zo mu wata shawara ne.
Na'am.
To dama akan Habib ne, na ga harkar kasuwancin shi yana yin ƙasa, ni kuma ina son in taimaka mishi ne. Kuma na ga shi yana da ƙoƙari wajen noma. To shi ne na ce bara na zo na nemi shawara a wajenka kar na tsallake ka.
To, Humaira, ke ce kike dai zaune da shi Habib ba ni ba. Kuma tunda har kika ce kin yaba da hankalin nasa, na san kin yaba ne. Ko ba haka? Kuma Allah na tuba, ko baki bashi jari ba, shi yake da haƙƙin ya nemo ya kawo ya ciyar da ku. Ko ba haka ba? Ballantane kuma sai gashi aka ce kin ɗauki jari kin bashi. Hakan yana da kyau. Hakan yana da kyau. Amma mace in tana da hali tana iya tallafawa, tana iya taimakawa ta baiwa mijinta wani jari ya samu ya riƙa juyawa. To amma ni ban hana a hau kuka ba, sai dai a cire takalmi. Ko nawa kike tunanin za ki bashi? Kar ki saurin ɗauka a dunƙule a lokaci guda ki bashi gaba ɗaya. Ko nawa kike tunanin za ki bayarwa, ki raba kashi uku, ki ba da kashi ɗaya. Sai ki ga tafiyar ruwansa, ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya. In kika yaba kika ga eh ana ci gaba, sai ki ƙara masa kashi ɗaya. A haka, a haka. Saboda wani lokaci mutane idan ka ɗauki kuɗi a lokaci guda ka antaya musu, to gigicewa suke, sai su je abin da ma bai shafe su ba sai su saka daga ciki. Wani ma daga sannan ƙwaƙwalwar ba ta iya gaya masa cewar a'a, kuɗin nan fa ba nasa ba ne, jari ne na wani ya karɓo ya kamata ya juya, sai ya ganin kamar duk nashi ɗin ne, sai kiga ya shiga yayin wasu abubuwan da ba su kenan. Wannan shine kawai shawarar, ba wani abu. Kuma in ki da ki riƙa haɗawa da addu'a, ki riƙa haɗawa da addu'a. Eh, Allah ya yi albarka cikin dukkanin abubuwan da kake ta yi.
Gaskiya ne. To na gode sosai kawu.
Allah ya ba da sa'a. Allah ya ba da sa'a. Ba wata matsalar, ba wani abu, kuna lafiya lau?
Lafiya lau, ba wata matsala.
To alhamdulillah.
Me yasa ka zaɓi ka tsaya a nan, Habib?
Ki yi haƙuri, Humaira.
Duk girman laifi in dai kai ka yi shi to baka buƙatar bani haƙuri. Ko da ban sani ba, balle kuma babu abin da ka aikata.
Na gode.
Baka bani amsar tambaya ta ba, me yasa ka zaɓi ka tsaya a nan?
Humaira, ba na so in shishshigi da yawa ne, shi yasa kawai na zaɓi in dinga tsayawa da kana.
Habib kenan. Ko da an wayi gari an ganka a cikin ɗakina, ai babu mai cewa komai a kanka. Allah ya sa ka shirya jin sharɗin da na maka magana a kan shi.
Komai naki a rayuwata a shirye nake, amma ban da abu guda ɗaya. Wannan abu shine ban shirya ma ranar rabuwa da ke ba.
Haka ni ma yake a cikin zuciyata. Ina da buƙatar mu rayu tare kuma mu mutu tare.
Amma Allah ya sa ba wanda zai gagari dakon kundila ba ne.
Kamar yadda na sanar da kai a baya, Allah ya yi wa mahaifina rasuwa. Mahaifiyata kuma tun da ta haife ni aka neme ta aka rasa. Tun daga wannan lokacin na kasance a hannun kawuna. To na mishi bayanin komai naka kuma ya amince da haka. Yanzu dai abin da ya rage sharaɗina ne kamar yadda dai na gaya maka.
Humaira, duk waɗannan abubuwan kada su yi tasiri a zuciyarki.
Ni dai abu ɗaya ne, ina fatan in ji abin da za ki sanar da ni. Kuma zuciyata a shirye take kuma tana marhaban da kowane irin abu ne in dai a kan ki.
Ina tsoro, anya kuwa Habib za ka amince da sharaɗina kuwa? Na amince zan aure ka Habib, kuma bana buƙatar ka kawo komai, hatta sadaki. Sannan kuma zan baka jari mai kauri ka saka a cikin kasuwancin da kake. Da akwai wani gidana zan mallaka maka shi da takardun shi da komai. Bisa sharaɗi da shaidu kamar yadda addini ya halatta. Sharaɗina shi ne bana son ka yi min kishiya.
Humaira kenan. Dama saboda kishiya kaɗai kike ta wannan dogon bayanin. In dai akan haka ne, ki kwantar da hankalinki. Allah ya ba mu zaman lafiya da zuriya ɗayyiba mai albarka.
Amin, amma ni dai ina son ka min alƙawarin ba za ka min kishiya ba.
Na miki alƙawari ba zan taɓa miki kishiya ba. Kuma tsakanina da ke mutu ka raba, takalmin kaza.
Umaira, kin ga yadda rayuwa take, tun ana cewa saura kwana kaza da saura wata kaza, gashi har lokaci yayi. Shin akwai wani abu da kike jin kina so a saya miki wanda kike ganin ban saya miki ba daga cikin kayayyaki wannan na aure da aka saya miki gaba ɗaya?
Komai da akwai.
In akwai shi ko menene sai ki faɗi ki ce a daman na so kaza kaza kaza, sai a yi shi.
Gaskiya babu komai in.
To, ko da daga baya kin tuna wani abin sai ki magana. Sannan sai magana ta gaba. Ana ta murna za yi aure, zan yi aure, ai Habibu ne, ina so na, ina son shi, waye waye da sauransu. To, shi fa aure wannan ƙyale-ƙyalen da ake ganin an gina daga waje ba fa shi za a je a tarar ba. Ko ba haka ba ne? Ana tunanin ai ba zai ɓata min rai ba, ai yana so na, ai waye waye, ƙarya ne. Tilas ya ɓata miki rai, ke ma tilas wataran ki ɓata masa. Saboda Hausawa ma sukan ce ko harshe da haƙori ƙarshen dai zaman tare kenan, tunda daidai da saƙon ɗaya ba sa rabuwa, amma ana saɓawa. Ballantane Humaira da Habibu ko? Ki sani Habibun da kike ji da gani, wallahi wataran sai an yi wayi gari kin ga inda kika san ba shi ba ne, sai kin ga ya canza. Kar ki taɓa tunanin a yadda ake ƙyale-ƙyalen nan, a yadda ake yake tartarere yake a haka za a zauna, ba zai yiwu ba. Amma ki sani dole ne sai ana zaman tare da ma kin gada. Wata ran ki ɓata masa rai ko ki fito da wayan ki fili, shi ya ɓoye nasa dan a zauna lafiya. Kuna nan zaune da shi, shi wata ran sai ki fito da nasa wayan fili. Dole ki ɓoye naki dan a zauna lafiya. Kuma ma shi namiji haka Allah ya shi, mutum ne da yake da son jarraba ƙarfinsa. Dole ne kina ji kina gani ga abin da kike so ya ce baya son sa, kuma dole ki haƙura. Kuma ba wai ki haƙura da cikin ƙunci kina haƙuri na haƙura ne dan an fi ƙarfi, a'a, ki haƙura kuma ki haƙura ki yafe abin ya wuce. Don Allah, don Annabi ki kiyaye Humaira, ki kiyaye, ki san wace ce ke, kuma ki tuna da irin tarbiyyar da muka riƙa baki. Don Allah, wa'annan tarbiyya da muka baki, don Allah ina so wannan karan da za a yi miki aure in gan su a gidan aurenki, in gan su a ɗakin aurenki, in gan su tsakaninki da mijinki.
Insha Allahu kawu, zan yi ƙoƙari in mutunta sunnar Muhammadu Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar yi wa mijina biyayya. Kuma na gode ƙwarai da gaske da irin tarbiyyar da ka bani.
Alhamdulillah. Sannan idan wani akwai wani abun da kin sake tuna ɗin kamar yadda na yi magana, sai